Ku danna mana alamar liking, subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun saki sabon bidiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune wa ‘yan uwa fatan alkhairi, musamman ‘yan uwa da suke bibiyar mu a wannan channel mai tarin albarka mai suna Asankawi TV. Allah subhanahu wata'ala ya amintar da mu daga dukkanin abin da muke jin tsoronsa, ya riskar da mu dukkanin alkhairi albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam. A gurguje yan uwa, kamar yadda kuke kallon mu da kuma waɗansu kuma suke saurare a kai tsaye, a ci gaban program ne da muka saba gabatarwa a wannan channel mai tarin albarka akan fassarar mafarki. Yau idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da dama da aran lokaci, wato za mu fassara akan abin da ya shafi wato fassarar mafarkin a mutum ya gan shi yana tashi a cikin bacci. Kamar yadda yan uwa suka sani, kowanne mafarki yana da fassararsa a dunkule kuma yana da fassararsa a rarrabe, wanda insha Allah gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu, za mu yi ƙoƙari mu sanar da yan uwa a bisa doron fahimtar magabata wacce suka tafi a kanta. Kamar yadda yan uwa suka sani, ba wai littafi ɗaya ko biyu muke amfani da shi ba, musamman da littattafan da na ɗan fi amfani da shi, ina amfani da fassarar mafarki a ƙarƙashin wato fassarar Abdulgani Annabulisi da kuma wato Ibn Sirina, wanda insha Allah yan uwa ku biyo mu kai tsaye wato har ƙarshen wannan bidiyo, za ku saurari wato fassarar mafarkin tashi sama a cikin bacci. Amma kamar yadda yan uwa suka sani, a Sankawi Native Medicine muna harhaɗa magunguna na abin da ya shafi wato gargajiya, tun daga kan abin da ya shafi wato maganin ƙarfin maza. Musamman yadda idan kuka haska a nan za ku ga wannan zuma ce. Wannan zuma tana da fa'ida sosai, tana ƙara wa maza kuzari, tana ƙara musu ni'ima, sannan kuma tana ƙara abin da ya shafi wato girman gaba da shauransu. Sannan nan da kuke gani yan uwa, abu ne wanda ya shafi wato wannan da kuke gani, sabulu ne na abin da ya shafi wato karya sihirin jiki, warware binne, a lalata lalacewar harkokin kasuwa. Idan an yi amfani da shi duka Allah yana warwarewa. Kuma akwai mata da yawa waɗanda suke fama da wato matsalar rashin mazajen aure, majority waɗansu hakan ya samo asali ne daga aljanu da suke tare da su. Wata tana da jinnul ashik, wata jinniyu na kitul wadi. Ala ayyi halin dai, gwargwadon iko wannan sabulun ana amfani da shi. Akwai hayakinsa da ake haɗawa idan an yi wanka, an fito daga wanka da danshi danshin ruwa a jiki, to sai a turara jiki. Duk wani jinnin da yake tare da ke wanda yake lalata alakar da take tsakaninki da wani saurayi, ko kuma take yake shigar da matsala a tsakaninki da mijinki, ko abin da kama da haka, to idan an yi amfani da shi, Allah subhanahu wata'ala zai kore shi, kuma kora na har abada zai tafi dai kuma dawowa ba. Musamman akwai jinnu wanda yake na kitul wa'ad, wanda idan an cire shi za a yi ruƙiya ya ce ya fita, idan ya fita zai dawo kwana ɗaya ko biyu ko sati ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya. So wannan idan an yi yana tafiya gaba ɗaya. Kuma wanda harkokin kasuwarsa suka lalace, wato al'amura sun tsaya, musamman wani abin da ya shafi jifa na baki ko ido haka, wanda wannan abu ne wadihan manzo Allah sallallahu ya yi magana a kansa, ya ce al'ainu haqqun law kana shay'un sabiqul qadri la sabaqatu al'ain. Wato jifa na ido da baki gaskiya ne, da akwai wani abu da zai riga kaddara zuwa, to jifa irin na ido, baki, kambun baka shi zai riga kaddara zuwa. Don haka wannan ba abu ne sabon abu ba, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. A shine ma dalili idan ka duba tun a Muktarul Ahadis zaka ga akwai asiri na abin da ya shafi wato al'ainu, manzo Allah sallam ya faɗa akwai abubuwa da yawa. Don haka waɗannan da kuke gani ba wai abubuwa ba ne na wasa, abubuwa ne waɗanda manya-manyan bayin Allah waliyai suka fitar, muke har haɗawa domin mu amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗaya ɓangaren kuma idan kuka kalli nan sama za ku ga magunguna ne na abin da ya shafi zallar magungunan gargajiya, tun daga kan abin da ya shafi wato sanyi, basir, typhoid, malaria, Ciwon ulcer, abin da ya shafi ɓangaren HIV and AIDS, ciwon shuga, ciwon sikila, duka gaba ɗaya gwargwadon iko muna bayarwa, kuma mune wa Allah godiya. Allah subhanahu wata'ala yana taimakon mu, ana samun waraka gwargwadon iko. Shi sa har kullum abin da muke gaya wa Allah subhanahu wata'ala, to Allah muna roƙonka, duk wani wanda zaka kulla alaka a tsakaninsa da mu, matuƙar buƙatar ba za ta biya ba, to a datse alakar. Allah ba ma son wannan alakar, muna roƙonka. A yan uwa, we shall back to our normal business. Kuma na manta nambar wayar da za ku iya tuntuɓar mu akan damoyinku domin kulluwar alaka a tsakaninmu, ko kuma tura muku sako a garin da kuke ko a ƙasar da kuke ko a ina kake a Najeriya ko a duniya. A Kano, a nan cikin birnin Kano muna da agent wanda za mu iya bawa saƙon kai ma ko a ina kake, matuƙar alaka ta kullu, ka ba mu full address naka. Nambar da za ku iya tuntuɓar mu ita ce 070 666 77916. Wannan ita ce nambar da za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye, ko kuma ku tura mana sako ta hanyar WhatsApp, ko ku kira mu ta hanyar WhatsApp, musamman waɗanda ba sa a ƙasa Najeriya. A gurguje yan uwa, kamar yadda muka yi alkawari, wato fassarar mafarkin tashi sama, malamai da yawa sun yi magana, don ba za mu yi magana a littafi ɗaya ko biyu ba. To amma dai a taƙaice abinda malamai suka fassara, wato fassarar mafarkin tashi sama a cikin bacci yana da yawa, amma za mu fi kawo wato ra'ayin Ibn Sirina. To waɗansu malaman dai abinda suka tafi a kansa, wato mafarkin tashi sama kala biyu ne. Na farko akwai mafarkin da mutum zai ga yana tashi sama, misali kamar hawa kan bene ko hawa kan wani tsauni haka, a misali ka dinka hawa kan matattakala kana amfani da tsani ko abin da kama da haka. To idan abu ne wanda ya shafi wato hawa sama da wani tsani, mutum ya ringa tattakawa da matattakala kamar abin da ya shafi bene ko abin da kama da haka, to wannan mafarki ne mai kyau, kuma yana nuna wato cikar burin wato wanda ya yi wannan mafarkin, ko kuma wala Allah a gurin da mutum yake kasuwanci, to Allah subhanahu wata'ala zai yi masa wata iriyar ɗaukaka, wala Allah ko a wata ma'aikata ce, aikin gwamnati, ko kuma a kasuwa ne, ko abin da kama da haka. A takaici dai irin wannan mafarkin yana ishara akan wato riskar wani matsayi a kan matsayin da mutum yake kai. Kana kan mataki na ɗaya, to za ka tafi mataki na biyu ko na uku. Wannan isharar da wannan mafarkin yake magana kenan. Ko akwai wani buri a ranka da ka jima kana buƙatar ka riske shi, to Allah zai riskar da kai shi an ƙaribin insha Allah. Sai kuma abin da ya shafi mafarkin tashi sama, mutum ya tashi sama uwa tsuntsu, kaga kana tashi sama uwa tsuntsu, to shi kuma wannan mafarki ne wanda yake wato mafarki ne mara kyau, wanda malamai sun yi magana sosai akan abin da ya shafi wannan mafarki ne mara kyau, wanda yana nuna wato a mafarki ne na haɗuwa da wani abu wanda abu ne na kamar kunya. Mafarki ne na haɗuwa da wani abu wanda mutum zai ji kunya a rayuwarsa. Mafarki ne na haɗuwa, don haka wannan mafarki ne mara kyau, ka dinga tashi uwa tsuntsu. Amma idan ya zamana a tashin da mutum yake yi uwa tsuntsu akwai wani abu da yake ƙoƙarin dakatar da shi a bisa wannan tashin, ya tashi yacce yake buƙata, to ishara ce ta wannan abun kunyar ko abu mara daɗin da zai zo masa, to zai zo masa ta hanya mai sauƙi, ba zai zo masa da yawa ba. Yawa duba da yanayin wannan abun da yake ƙoƙarin dakatar da shi, to a ishara ce ta cewa abun zai zo, amma kuma ba zai zo wato a ta da abun zai yi muni sosai ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuma kamar yadda yan uwa suka sani, a shi abin da muka faɗa a kwanakin baya, mun yi magana muka ce shi abin da ya shafi wato mafarkin tashi sama, mutum ya gan shi yana tashi sama uwa tsuntsu, ko ka ganka akan wani tsauni, ko ka dinga yawan mafarkin dabbobin jeji, kuma irin su kamar irin su zaki ko su bera ko mage ko kare, wannan duka ishara ce ta me? Mutum yana tare da tasirin aljanu a tare da shi. Wannan kada'iyatan malaman bahasi sun tafi akan wannan. To ƴan uwa, a shi kamar yadda ne bayani, shi yanzu kamar a gurin Ibnu Sirina yana cewa idan mutum ya gan shi yana tashi sama, to ishara ce ta cewa wato idan malami ne, idan mutumin kirki ne, to Allah zai riskar da shi wani ilimi mai tarin yawa mai albarka. Idan kuma ya zamana mutumin da ya ga yana tashi sama uwa tsuntsu, Yana tashi sama, duda akwai tamyizi a tsakanin wani zai ga yana tashi sama uwa tsuntsu a siffarsa ta ɗan adam, wani kuma zai ga yana tashi uwa tsuntsu a siffarsa a siffar tsuntsu ko wani abin daban. To kowanne kuma akwai fassararsa. Don haka shi Ibn Sirin ya ce idan mutumin kirki ya ga yana tashi a cikin bacci, to ishara ce ta wato Allah zai riskar da shi arziki, ilimi mai tarin yawa mai albarka. Idan kuma mutumin da yake mabarnaci fasiki ya ga yana tashi sama uwa tsuntsu, to ishara ce ta cewa wato zai yi wani aiki wanda wannan aikin mummuna ne, Allah baya so, Allah baya so, Allah baya so, in ji a Ibn Sirina. To ‘yan uwa, a taƙaice ina ga a nan za mu taƙaice wannan karatu. Za mu zo da ragowar abin da wannan mafarkin yake ishara a kansa idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da dama. Duba da yanayin ba ma son bidiyon ya ringa yin tsawo, insha Allah. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.